Hamidu, wayan malam. Kawo wayan yes. A gashi nan za a kawo ma. A'a, cire musu kin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yes.
Amin. Amin.
Salatul Fatiha.
اللهم صل.
Ayatul
Kursi da Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatiha.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
حرف الخاء. خيال سرى
أما غيبة قوله شمت عريج الهاشمي فأرقوا كتاب نبوات النبيين لا ترى وعيدا مقفى وفي الرزق يقمع. خليلي خليلي أحمد الخاتم الذي أتانا بدين ثابت القدس يرسخ. فأركانه التوحيد هل معنى قائل بأن إلهي بارئ من يوبخ. كذاك نصلي ما درينا شريعة خلت من صلاة قد فالشان أشبه. نصوم كما صام النبيون قبلنا وألعاب صوما عاقل من يورق. كذاك زكاة ثم حج فكلها من الشمس أبوابا من الشم أرسخ. ولو منع التزويج ما كان عابد ولا أمر الدارين أين الموبخ. ودعداد زوج الشرع جاء لحكمة تعود للنسوان إلى يوم ينفخ. فإن لم يكن تلفي جموعا أوانسا تخالف آكاما وكيف توبخ. نعم وكذا رد اعتداء وما عدا فدا على الأقوال يسمو ويشمخ. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما المحب يؤرخ.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Ba sa karanta diwani, masu karanta masu Shehu Ibrahim ba sa karanta diwani ne. Kila masu ne suna
Na'am.
وخيال سرى محل طيبة قوله شممت أريج الهاشمي فأرجو.
Malam cewa yake wai abun mamaki, gashi Shehu ya yi bayanin rukunan musulunci gaba ɗaya a baya da sha'anin addini da mu'amala gaba ɗaya.
نعم.
Su masu da'awar bin Shehu Ibrahim ba su san da wa'annan baitocin ba ne, 'yan haƙiƙa da suke cewa su sun gane, amma ba za su yi sallah ba, ba za su yi azumi, ba za su yi zakka ba. Kuma ga abin da Shehu ya ce addinin musulunci shine wannan abun da za a zana ga baki ɗaya. Saboda haka shine malam yake ishara a kai.
نعم.
Saboda haka to kuskure ne daga shaiɗan yake rinjaya su, suke bin shaiɗan kawai. Raddi ne Maulana Shehu Ibrahim ya yi a kan Kiristoci da Yahudawa da 'yan jari hujja da kuma waɗanda ake ce musu comrades masu yin aure mata ɗaya ko kuma ba za su yi aure ba gaba ɗaya. To duk raddi ne Shehu Ibrahim ya yi musu a cikin wa'annan baitoci kamar yadda za mu ji yanzu insha Allah.
نعم.
Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya ce, khayalu wani irin sururi ne sara ya yi tafiyar dare da ni, ko kuwa am halla kaulahu ɗaibata, ko kuwa kaula ce ta zama jirgi ta ɗauke ni da ni da ita muka je muka sauka a Madinar Muhammadu Rasulullahi. Shamamtu arijal Hashimi, wallahi ni dai a yanda nake gane a kaulaha, amma jina nake gane a Madinar manzan Allah, ina shashshekar ƙanshin manzan Allah. Ya mutanen duniya, fa'arrihu, ku rubuta wannan maganar da nake faɗa ta gaske ne, ba ƙarya ba ne.
ختام نبوات النبيين لا ترى وإلى المقفى وبالمسك يغمق.
Huwa khitamu nubuwatin nabiyina, shi annabi Muhammadu shine cikamakin annabtar annabawa gabaki ɗaya. La tara ainihin bu'aidul mukaffa, ba za ka ga wani annabi ba bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yadmahu, shi yana cakuduwa bil miski da kanshin turare.
نعم. خليلي خليلي أحمد خاتم الذي أتانا بدين ثابت الحس يرسخ.
Khalili, kaga wannan badadi mai albarka. Khalili, kaga wannan badadi mai albarka. Khalili shine badadin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ahmadu sunansa kenan, al-khatimu, cikamakin annabawa, alladhi atana bi dinin, wanda ya kawo mana addini, thabitil ussi, mai kafaffan foundation, yarsahu, yana tabbata kamar kurman dutse.
نعم. فأركانه التوحيد المال قائل بأن إلهي بارئ من يوبخ.
Shi wannan addinin da annabi Muhammadu ya zo da shi, bari ku ji bayanansa gaba ɗaya, ga su za a faɗa. Fa arkanuhu, rukunansa, daga cikin rukunan, rukuni na farko at-tauhidu, shine kaɗaita Ubangiji, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hal ma na qa'ilun, yanzu an samu wani mutum wanda ya ƙaryata bi anna ilahi, cewa Ubangiji na bari'i, mahalicci na guda ɗaya ne? Akwai wanda ya karyata wannan cewa Allah ba ɗaya ba ne? Ko ya faɗa ma ƙarya yake. Man yuwabbihu, waye yake hursta wannan magana? Ai Allah guda ɗaya ne shi kaɗai tilo.
كذاك نصلي ما درينا شريعة خلت من صلاة قد والشأن أشمق.
Daga cikin rukunan na addinin Musulunci, rukuni na biyu mai ƙarfi shine sallah, wanda manzo Allah yake cewa as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din.
نعم.
Sallah ita ce shishigen addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini. To nusalli, mu muna yin sallah ta addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehi ya ce ma da raina shari'atan, mu ba musamman wata shari'a wadda aka aiko ta daga Allah zuwa ga manzanni ba, wadda ta halat ta wofanta min salatin, a ce ba sallah a ciki ba, kaddu da ɗai, tun daga annabi Adam har zuwa annabi Nuhu, har zuwa annabi Idrisu, har zuwa annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, annabi Isma'ila, duka annabawan nan kowane annabi a cikin addininsa akwai sallah.
نعم.
Fashanu, sha'anin sallah arfa'u, mafi girma ne ƙwarai da gaske, ba mai wasa da ita sai gafalan leɓa wanda ba shi da arzikin lahira.
نصوم كما صام النبيون قبلنا، وهل أو صوما عادل من يؤرخ.
Daga cikin rukunan Musulunci, rukuni na uku na sumu shine azumin Ramadana, kama saman nabi'una qablana, kamar yadda annabawa na gabanmu su ma sun yi azumin kamar yadda muka yi. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
نعم.
Har an wajabta muku azumi kamar yadda aka rubuta wa annabawa na gaba. Dukkan annabawa su ma sun yi azumi. Wai ma a tura maganar annabawa misali ko maganar manzanni a hankalce, hal aba aqilun sauman kaddu, wai akwai wani mai hankali wanda zai aibata azumi ya ce akwai aibu a cikin azumi? Shi azumi kowa ya san duk mai yin azumi lafiya yake samu a jikinsa, lafiya yake samu a kwakwalwarsa, lafiya yake samu a gaɓoɓinsa.
Sannan kusanci yake samu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Har Allah ma yana faɗa a cikin hadisi kudusi, yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni zan saka da shi. To wai akwai wani mai hankali a duniya wanda hankalinsa ya kai kuma ya zo ya aibata azumi? Azumi ba aibu a cikinsa. Dukkan addinai sun yarda cewa azumi abin alkhairi ne, azumi akwai shi, azumi yana da amfani a cikin ɗan adam.
كذاك زكاة ثم حج وكلها من الشمس أقوى بل من الشم أرسه.
Kaza ka zakatun, haka na rukuni daga cikin rukunan musulunci, na rukuni na huɗu kenan, shi ma ainihin rukuni ne wanda aka wajabta mana a cikin addinin musulunci. Ita ce zakka, zakar dukiya ko zakar dabbobi ko zakar wani abu da ya faru cikin abin da ka samu, ko zakar rikazi da sauran zakkoki daban-daban. Shi ma farilla ne, Allah ya farlanta mana. Sun hajjun, sannan aikin haji wanda ake zuwa a ba da farali a can aiki a can Makka. Wa kulluha, waɗannan rukunan da tauhidi da sallah da azumi da zakka da haji, adwa'u, su ne mafi haske, mina shamsi, daga hasken rana, ko arsahu, su ne mafi tabbata, mina shummi, daga kurman dutse mai ɗaukaka.
نعم. نعم. ولو منع التزويج ما كان عبد ولا أمر الدارين أين الموبخ.
Kiristoci a cikin addininsu, idan mutum ya kai wani matsayi, ko fada ne ake kaiwa, ko kuma abin nan ne, in ya zama fafaroma ne, wani mukami ne a cikin kiristanci dai, shikenan sai wai mutum ko yana da aure sai ya saki matar.
نعم.
Ba aure kuma ba zai aure ba, ya wuce aure, ya wuce aure.
نعم.
To shine da su da irinsu waɗanda wai addini yana sa su ba za su yi aure ba. To shine Shehu yake musu raddi a nan.
نعم.
Shehu yake musu raddi. Walau muni at-tazwiju, idan dai da addini ya hana yin aure, ha ma kana abidu, su kansu da suke cewa ibada za su yi ba za su yi aure ba, ta ina aka same su? Ba ta hanyar auren ba? Ai ta hanyar auren aka same su. To ba don aure ba, ai su kansu da ba a same su ba. Ko in ji maroƙa suna cewa ba don haihuwa ba da iri ya ƙare. To ai aure shi yake sa ai haihuwa, haihuwa kuma ba don ita ba da iri ya ƙare. Saboda haka to ba don aure ba da ba za a samu masu ibada ba ko kaɗan, ba za a samu annabawa ba, ba za a samu manzanni ba, ba za a samu waliyai ba, ba za a samu maɗaukaka ba. Kowane fanni na mutane ba za a same su ba ba don aure ba.
نعم.
Wala umirar daraini, kuma ina gaya maka ba don aure ba gidan duniyan nan da ya cika da jama'a tab da ba kowa. Lahira da aka yi wuta aka yi aljanna don saboda mutane da ba kowa. To aure ne yasa za a same su su yawaita, kowa ya samu rabansa, aljanna ta samu rabanta, wuta ma ta samu rabanta. Ya kai ya manyi wabbihu, ya wanda yake urustawa, ka gane cewa shari'a tana da hukunci da kuma hikima a cikinta.
وتعداد الزوج الشرعي جاء لحكمة تعود لنسوان إلى يوم ينفخ.
Ila yawmi yun. A'a, ku kuma Misrawa, wai kuka ce wai ba za a auri mace sama da ɗaya ba, wai daga ɗaya shi kenan.
نعم.
Eh, wai saboda mutum ya ƙara ba zai adalci ba, saboda haka su sai su tsaya kan ɗaya. Garin haka har ma suka farlanta suka ce duk mutum sai dai ya auri mace ɗaya. Eh, sai dai ya auri mace ɗaya. To wannan shirme ne. Eh, ai Ubangiji da ya ce masna wasu lasa wa ruba ɗin nan, ya ce ku auri ɗaya a ko biyu ko uku ko huɗu ɗin nan. To ai wannan wata adadu zauji shari'i, wato yawaita mata, mutum ɗaya ya auri mace biyu ko uku ko huɗu, ja'a, ya zo ne li hikimatin, da hikima daga Allah.
نعم.
Yawwa, ta'udu lin niswanin, ita hikima tana komawa gurin matan ne, ila yawmi yunfahu, har zuwa tashin alƙiyama. Domin a duniya in ka kula, mata an fi haihuwarsu akan maza, ɗaya kenan ko? Sannan mata sun fi maza tsawon rai.
Biyu kenan ko? Sannan maza su suke zuwa wajen yaƙi a kashe su a bar mata. Dan Allah, wannan taro da ya taru, idan ba a rarrage su, namiji ya auri biyu ko uku ko huɗu ba, wa ina za a yi ma, ina za a kai wa'annan matan, kuma ya za a yi da su a duniya? Saboda haka hikima ce daga Allah a rage su, a rage su, a aure su, su zama kowace ta samu miji, ta samu kuma makoma, ta samu inda za ta rayu a rayuwarta ta aure.
نعم. فإن لم يكن تلفي جموعا أوانسا تخالف أحكاما وكيف توفي.
Shehu Ibrahim ya ce fa in lam yakun, idan ba a samu yawaita auren mata da yawa ba, tulfi jumu'an, za ka samu mata awanisan, gwagware gwagware gwagware, bazawarori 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 su cika duniya. To ba aure, an hana su aure, kamar yanzu yake yanzu a Saudiya mafi yawan matansu ba aure.
نعم.
Saboda haka to shikenan tukhalifu ahkama min addini, sai su ta saba hukuncin Ubangiji, sai su ɗauko samari su zo su riƙa amfani da su, su ta zina, su ta saba wa Allah. To wannan shine aikin da zai riƙa faruwa idan mata ba su ba a aure su ba, in sun yawa a tsakaninsu. Ya wa kaifa yuwabbihu, yaya wani daga cikin malaman Misra ko malaman kwamararawa za su riƙa cewa wai ba za a auri mace sama da ɗaya ba?
نعم، وغزرت اعتداء وما أدا فلا للأكوان يسمو ويشمخ.
Waye shi wannan kuma raddi ne akan Turawa da Yahudawa da kuma wa'annan yan human right, su kuma wanda suke cewa wai Annabi Muhammadu ya yi yaƙi ne wai da kaifin takobi don ya halakar da mutane, don ya ci dukiya, don ya zama ya ribace mutane, don shugabanci.
نعم.
Haka suke cewa a cikin ra'ayoyin da suke watsawa a cikin propaganda ta ƙin addinin Musulunci. Allah ya isa. To Shehu ya ce na'am, eh, wagaza, lalle manzon Allah ya yi yaƙi, amma yaƙin yaya ta meye sababinsa? Radda atida'an, saboda an cuce shi ne ya maida raddi akan cutar da aka yi masa. Yana zaune a Maka da shi da jama'arsa, da ya zo da addininsa ake cutarsa, ake dukan jama'arsa, ake zalunta su. Ya tashi ya ba da umarni ya ce ai ƙaura zuwa Habasha, ku je ku Habasha, ku je ku tsira da addininku. Suka je Habasha suna addininsu, aka samu labari addini ya yalwata, suka dawo, ya abin yayi yawa har aka fara kashe masa jama'arsa, aka kashe Sumayya, aka kashe Yasir, aka kashe wane ne, aka azabtar da Bilal, aka azabtar da bayin Allah iri-iri saboda addinin da suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi, to tashi ka bar garin nan, kai ƙaura ka koma Madina, ka je kai addinin ka, kawala kawataya.
نعم.
Ya tashi da jama'arsa ya koma Madina yana addininsa, amma duk da haka suka tashi suka bi shi, suka je har gidansa kuma za su yaƙe shi. A nan gurin to shine fa Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah ya yi izini ga waɗanda ake kashe su, su ma su rama kisan da ake musu, domin Allah zai taimake su.
نعم.
To shine fa abin da Annabi Muhammad ya yi. Ba yaƙi ya yi na ɗaukaka takobi ba, ko neman suna, ko neman ɗaukaka ba. A'a, yaƙi ya yi ijewa jama'arsa da kansa, kada a zo a far masa, a halakar da shi da shi da jama'arsa. Eh, saboda haka ya yaƙi, sallallahu alaihi wasallam.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما المحب يؤرخ.
Wa ma'ada, manzon Allah ba ɗan ta'adda ba ne, ba ɗan ta'adda ba ne. Duk musulmi ma ba ɗan ta'adda ba ne. Saboda haka duk musulmi ba ɗan ta'adda ba ne, sai dai an cuce shi ne yake ramawa. Faɗaha, kaga mai suna ɗahe ya sumu, yana ɗaukaka, waya shimahu, yana kaiwa mutuƙa, alal akwani, a bisa dukkan kazantattu.
نعم، عليه الصلاة.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da alaye wa sahabin da sahabbai.
Mal muhibbu yugarri, matukar masoyi ya ba da tarihi.
نعم. نعم.
Alhamdulillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
دعاني
إلى حب العروض شهود سعادي وإبلي ودروس شهود، دموعي على الخدين كالقلب موهنا مع الشيب والأجناس ثم الركود، دليل على ما قد دهاني وإنني علتني حال في الوداد شديد، دهاني كلام حرم النوم موهنا وهلل حرقي والغرام وقود، لقد حرم الوجد الحلال مهللا حرام وعلى هذا القضاء سديد، فإن عاد عن نهج الرسول فإنني على نهجه ما عشت فهو حميد، أسير كلام لا أزال متيما وعن نهج خير الخلق لست أحيد، إذا سار خير الناس سرت وراءه وإن حل يوما فالمصير بعيد، عليه صلاة الله ثم سلامه بكل مرادات الكريم يجود، عليه صلاة الله ثم سلامه تكون لنا الحسنى وبعد مزيد، عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما الفؤاد عميد.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
دعاني إلى حب الأرض شهود سؤالي وهبري والدروس شهود.
قال مولانا وشيخنا وقدوتنا ومرشدنا إلى الله مولانا شيخ إبراهيم يسر رضي الله تعالى عنه قال: دعاني شهود، shaidu waɗanda su ne shaiduna sun kirawo ni ila hubbil arudi, zuwa san tuddan nan na Maka da Madina. Suhadi, kaga hana ido na bacci, wa ibri da tawadata, wa durusi da kuma takadduna, shuhudu su ne shaida ta akan abin da na faɗa.
دموعي على الخدين كالقلب موئنا ما شيب ولا أجناس ثم رقود.
Ƙarin shaidun nawa dai akwai dumu'i, wato ila wato kuka na, alal khaddaini a bisa kudu kukina, kan garbi kamar indararo, wato kuka na yana kwararowa a cikin kudu kukina kamar indararo ana sheƙa ruwan marka marka.
نعم.
Mauhinan da daddare ma'ashaibi, tare da cewa fa ni tsoho ne na tsufa tukub, wal ajnasu jinsin dukkan mutane da samari da maza da mata kowa raƙudu suna rukudu suna masu bacci zan macananka.
دليل على من قد دعاني وإنني أردني حال في الوداد شديد.
Waɗannan abubuwan da na gaya muku dalilin su ne dalili na alama ƙadda hali a bisa abin da ya ɗimotar da ni a cikin soyayyarsa. Wa inni aradni halun, wani hali ya bujiro min fil widadi, wato wanda yake a cikin soyayyarsa, shadidun wanda yake mai tsanani.
دهاني غرام حرم النوم موئنا وهلل حرقي والغرام وقود.
Baramun bege ne a cikin Muhammadun Rasulullahi da ni ya ɗimauta ni haraman nawa ya haramta min bacci na mauhinan da daddare, wa halala harbi ya Ya halatta mun abin da yake shine sana'ata. Wal garamu, kaga ainihin bege, wa ƙudun, wato ainihin ruwa yake kaman fetur.
لقد حرم الوجد الحلال محللا حرام وعلى هذا القضاء سديد.
Shehu Ibrahim ya ce laƙad harrama alwajidul halala, hakika wato ainihin abin da yake na wani halal shine bacci na da hutawa da kula da iyali, kaga halal ne. To alwajidu, wato bege a cikin manzo Allah, ya haramta min yin ainihin wato waɗannan abubuwa tare da cewa halal ne. Yawwa, mu'allilan haramun, kuma yana haramta min, yana halatta min abin da yake haramun ne, shine bacci, rashin yin bacci, rashin kula da iyali, wannan kamar haramun ne a zahirin shari'a ko? To ni kuma shine a guri na daidai.
نعم.
Wa ala hadha qada'u, yanzu wannan hukunci da na yi sadidun ya dace ko bai dace ba?
فإن هذا أن ناجي الرسول فإنني على ناجي ما إجت فهو حميد.
Na'am. Fa in hada an najin rasuli, idan da duk mutanen duniya za su kauce daga barin tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa innani ala najihi, ni zan dawoma ne a bisa tafarkin manzon Allah, ma ishtu, matuƙar rayuwata a duniya, fa huwa hamidun, wannan rayuwa ta wadda nace zan yi ta haka a bar godewa ce.
أسير غرام لا أزال متيما وأنا خير الخلق لست أهيد.
Idza sara khairun nasi sirtu wara.
خير الناس زرت وراءه وإن هل يوما فالمسير بعيد.
Kowaye mutum zai gani asira garamin, ni ribataccen bege ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La azalu mutayyaman, ban gushe ba an abun morewa bege a cikinsa. Lastu ayidu, wallahi ba zan karkata ba sam a cikin rayuwata, an na ji khairul khalqi, wai a ce na bi tafarkin wani ko wato ba tafarkin manzon Allah ba, wannan wallahi abu ne mai wahala. Ko a wani guri yana cewa a ce mu'anna a jani wajen tafarkin da ba na manzon Allah ba, wannan wahala ce ƙwarai da gaske.
نعم.
Idza sara khairun nasi, idan aka ce fiyayyen halitta wato ya yi tafiya ya tafi, sirtu wara sai in tafiya bayansa.
نعم.
Ko ka ce idza sara khairul khalqi, ruwa ya Shehu Malam Muri Sallah kenan, haka yake karanta mana idza sara khairul khalqi.
نعم.
To amma wanda yake rubuce a nan idza sara khairun nasi, in an ce khairun nasi ne, to shi kenan kuntum ukhrij menene ya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas. In an ce khairul khalqi shine khairul adami gaba ɗaya, halittar Allah gaba ɗaya.
نعم.
Wato sirtu wara'ahu, sai na tafiya bayan manzan Allah. Ma'ana duk abin da aka ce manzan Allah yana kansa ko yana yin sa, wannan abin to zan zama ina yin sa ne ma, ba na canjawa, ba zan yi rashin yin sa ba.
نعم.
In Allah yawman, idan aka ce manzan Allah a kaddara matafiyi ne sai ya zango ya sauka, to ni ma fal masiru ba'idu, ni ma inda ya zango nan zan yi zango.
نعم.
Ma'ana Maulana Shehu Ibrahim yana bayyanawa a cikin wannan abiyat cewa shi ba duk abin da zai yi ba zai abu na bid'a ba, ba zai abin da ya saba wa manzon Allah ba, ba zai abin da ya saba wa sunnar Manzon Allah ba, ba zai abin da ya saba wa Alqur'ani ba. Yawwa, saboda haka shi komai nasa yawwa daidai yake da shari'a. Can nan da yake cewa wasana ilahi nafsiyat dara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza.
نعم.
Yace Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya kiyaye min raina, ya kiraye min rayuwata, ba za a taba gani na ba na karkata na ba abin shari'ar da musulunci ba ta zo da shi ba. To wannan shine Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Kowane irin hali Shehu yake, sallah ba ta wuce shi, azhar, la'asar, magariba, isha, shi yake fitowa ya jagorancin limanci. An ce lokacin da ya taho ma daga Senegal ya zo Gambia, lokacin zuwansa na farko da ya ɗauko jakarsa shi kaɗai da ya zo iya faɗin Gambia cikin karama, ana neman jirgi mai zuwa ƙasashen gabas, jirgin ma ba a samu ba, jirgin ma babu. Saboda haka ana cikin haka shikenan sai ga wasu turawa, jirgi ya samu matsala a sama, Sai aka ji rugugin jirgi, aka ce ai ba ga jirgi nan na towa. Abun mamaki, a cikin tsarinmu da tenuwanmu ba magana jirgi zai zo. Shikenan jirgi ya sauka, aka tambaye su me dalilin saukarsu, suka ce sun ji wani ƙarfe ne yana ƙara. To tunda muna kan nan Gambia, gara mu sauka mu duba mu gyara.
الله.
To saboda haka shikenan sai shehun wannan gari, dama shi ya zo da Shehu ya rako shi, baban Kabiru Fai shi ne ya rako shi. Shikenan sai baturen ya zo, ya je baturen airport, sai ya zo ya gaya masa, ya ce abun mamaki, ga jirgi nan ya zo na turawa, amma kayan yaƙi ne a ciki, ko kujeru babu, saboda haka ba zai ɗau mutane ba. Sai wannan bawan Allah abokin Shehu sai ya ce ba wajen da koda in sukurin yawa za a yi a zauna. Sai aka je aka duba, sai aka samu gurin da Shehu zai iya tsugunawa har a je da shi inda za a je. Su suka ce to su inda za su salo ne, a salo za su sauka. Shehu ya ce labas labas. Saboda haka sai an gama gyaran jirgi, sun duba shi, an ce za a tafi. Shikenan Shehu sai ga lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi. Saboda haka shehi sai ya shimfiɗa tabarmarsa a airport, ana ta jiransa, ana ta jiransa. Shikenan sai da yi sallarsa gaba ɗaya kaf ya ƙare, sai jirgi kuma sannan sai ya motsa. Shikenan sai Shehu ya je ya shiga. To a kowane hali Shehu Islam sallah ba ta wuce shi. Haka nan yadda ake ba mu labari, Shehu Mudi Salga ya ba mu labari, Allah da ikonsa, lokacin da Maulana Shehu Islam ya zo rashin lafiya ta yi rashin lafiya nan, shehunai sai suka haɗa kuɗi suka ba Shehu Mudi Salga umarni ya je ya dubo Shehu Islam a Ingila. To sauran kwana 2 Shehu ya rasu, Shehu Malam Mudi ya je Kaula, ya je Ingila. Da ya je sai ya tarar Shehu fa ko motsi baya iya yi, amma idan lokacin sallah ya yi zai yi ishara cewa lokacin sallah ya yi. Sai Imam Hassan sai ya miƙo masa dutse, sai ya taimama. Sai Kabir Fai, ɗan wancan bawan Allah Kabir Fai tare ake da shi, sai ya zama ya jeru da Shehu mamu kenan. Shi Shehu yana kwance, sai ya zo daidai da Shehu ya tsaya. Imam Hassan sai shi kuma ya jam'in sallah. Haka ake har Shehu Malam Mudi ya zo, shi ma wannan kwanakin kwana ɗaya kafin Shehu ya shiga halin tafiya, shi ma Shehu Mudi Salga da shi aka yi sallah. Har sai da ta kai Shehu lokacin da zai rasu, sallar asubar ranar ma sai da ya yi ta. Saboda haka shi baya wasa da ibada, baya wasa da addini. Wani lokaci a can ɗin dai ya ce, Imam Hassan, kai mun tajdidin ɗariƙar Tijaniya, ina so in mutu wa Tijani. Saboda haka Imam Hassan ya yi masa tajdidin ɗariƙar Tijaniya. Shikenan ana nan ana nan cikin kwanakin tafiyan dai duka, shehi ana miƙo masa ruwa ya sha. Idan akwai lokacin da yake jin ƙishirwa, a miƙo masa ruwa ya sha. Imam ya miƙo masa ruwa ya ƙi karɓa, ya miƙo masa ruwa ya ƙi karɓa. Can sai ya ce ina ruwan da kake miƙowa? Ya ce gashi. Sai ya karɓa ya sha. Ya ce to Shehu, mai dalilin ɗazu baka sha ba? Ya ce ai idan kana lazimi a ɗariƙar Tijjaniya, da ci da sha da tauna wani abu haramun ne a gurin, sai ka gama lazimi. Lazimi na nake yi a lokacin koyi da shehi na Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala. Kun ga akan bin Allah yake, akan bin shehunansa yake, akan ɗariƙarsa yake. Saboda haka duk wanda ya zo mana da wani abu ba daidai da irin abin da Shehu Ibrahim yake kansa ba na bin sunnar manzo Allah, sallah ba ta wuce Shehu Islam. Koyarwa Bukhari ake koyarwa kullum a gidan Shehu Islam. Tafsirin Alqur'ani sai da ya fassara Alqur'ani sau 100 yana fassarawa ana fahimta kamar yadda babansa ya yi. Sannan kuma ya zo ya fassara shi tun daga Bakara har Nasi da Larabci don amfanin duniya. Karamarsa wannan wanda ya fassara da Larabcin nan shine Muhammad Jejibe. Allah ya masa fatahi, ya zo ya tare su shekara 30 yayi yana rubutawa yana gyarawa, aka tsara shi. Shine firiyadu tafsir ɗin nan wanda ya zama tabbataccen tafsiri. Duk wannan daga cikin ayyukan Shehu ne. Saboda haka idan an ga mutum yana yin wani abu ba akan sunnar annabi ba kuma yayi da'awar Shehu yake bi, a'a ba dan gidan Shehu ba ne. Shi dai Shehu ya ce idza sa'ara khairul khalqi sirtu wara'ahu, idan manzo Allah ya tafiya zan bi bayansa. Saboda haka aikin manzo Allah Shehu Ibrahim yake yi. Wa in halla yawmun fal masiru ba'idu, idan manzo Allah ya tsaya kan abu baya yi ko ya hana ko kuma bai yi ba, bai ce ayi ba, to shi ma Shehu Ibrahim Zai ba zai ba shine ma'anar wannan baiti.
عليه صلاة الله ثم سلامه بكل مرادات الكريم يجود.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkarimu, Ubangiji mai karamci, ya judu, ya mun baiwa, bi kulli muradati, da dukkan muradi na.
عليه صلاة الله ثم سلامه تقول لنا الحسنى وبعد مزيد.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhusna, aljanna ta kasance gare mu, wa ba'du, bayan ita, mazidu, shine ganin Allah a cikin gidan aljanna.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ما الفؤاد عميد.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alin, da alayensa, wa shabin, da sahabbansa, mal fu'adu amidu, ko yaushe zuciya ta dogara da manzon Allah, to Allah ya salati ga manzon Allah da alayensa haka har zali.
ذليل
ذليل حقير آخذا حبكم إذا أتى مستغيثا ومن قبله على، فأنت أبا الأجواد مسرف بدعتي من العبد برهام الحقير سناؤنا، تلوت ثناء العين جل جلاله عليك فما يغني المساكن بعد ذا. تقبل سنا برهام أنزل أداءه فإنك ميقاه الجزيل ولا أذى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة على الماء بذا العبد منكزا. عليه صلاة الله ثم سلامه يكون أول ماء مدى الدار لي. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الكل جيبزا.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ذليل حقير آخذا حبكم إذا أتى مستغيثا ومن قبله هذا.
قال مولانا وشيخنا وقدوتنا إلى الله رضي الله تعالى عنه، ya ce dalilun, ai haza dalilun, wannan kaskantacce ne, hakirin, wanda ba kowa ba, akhidan, wanda yake rikon, hubbakum, soyayya ku, an shine abincinsa. Ata ya zo maka ya Rasulullahi, ya mustaqitan, yana mai neman taimako a gurinka. Muz hada, tun lokacin da ya kusanta da kai, wa man qablahu, da wanda ke gabansa.
نعم.
Haza hazuhu, haza hazuwa man qablahu, sai ya tafiya irin tafiyar magabatansa radiyallahu ta'ala anhu wajen biyayyaka da soyayyarka.
فأنت أبو الأجواد مزرف مراكي من العبد برهام الحقير سناخذا.
Fa anta abal ajwadi ya Rasulullahi, kai ne uban masu baiwa ga baki ɗayansu. Masrifu mid'ati, kai ne majuyan nan ta dukkan yabo na zuwa gare ka nake ya Rasulullahi. Min al-abdi barhama, daga wannan babban bawa mai suna Sheikh Ibrahim al-Haqiri, wanda yake ganin kansa a gurin gaba komai ba. Khudh sana, ka riƙi ainihin wato yabansa.
نعم. تلوت ثناء الحق جل جلاله عليك فما يغني المساقي بعد ذا.
Na'am.
تلوت ثناء.
Talautu sana alhaƙi, na karanta yabo na gaskiya na Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya yi maka a cikin Alƙur'ani da sauran gurare daban-daban.
نعم.
Jalla jalaluhu, wanda jalalarsa ta girma, alaika, a gare ka ya Rasulullahi. Fa ma yugunil masaqi'u, duk wani mai iya su ne masaqi'u, duk wasu masu iya larabci da zalaka da hazaka da fasaha, wato fa ma yuguni, ba za su iya kawo irin Alƙur'ani ba, ba da za bayan Alƙur'ani.
تقبل سنا برهام أجل أداءه وإنك ميدا كل جزيل ولا أذى.
Takabbal ya Ubangiji, takabbal sana barhama, wato kai ka karɓi yaban nan na Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ajzil ada'ahu, ka yawaita baiwa gare shi, fa innaka mi'da'ul jazili, kai mai yawan ba da gwaggwabar baiwa ne, wala aza, ba tare da in ka bayar kai gori ba.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة على الماء لذا العبد منجزا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan, salati ce, aral mahi, in ga mahi mai shafe bata, sallallahu alaihi wasallam,
صلاة الله ثم سلامه يكون هوى الماء مدى الدار لغذا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Awal mahi, soyayyen nan ta mahi mai shafe bata, ya kunu giza'an, ya kasance abinci gare ni, li gare ni, addara tsawon zamani, madaddara tsawon zamani.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الكل جمزا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alin da alayensa wa ashabin da sahabbansa. Aral kulla, dukkanin su ina ganin su bizan, bijimin malami ne ko ne daga cikin sahabban annabi.
نعم.
Al-Qur'ani.
أمين ذكر خير الخلق وهو منير.
سما لك شوق لا تهين تسير. محمد مختار الإله سفير، ومن عنده قد جاء وهو بشير. محمد محمود المقام منبأ، وآدم دين والبشير نذير. كلام قديم ليس حرفا وإنه لوحي وباري العالمين مشير. ولا اسم ولا فعل فرق كلامه عن السمع والتعبير وهو زبور. بل أمر مضى مستقبلا كان لم يكن يضارب آي الخير وهو خبير. تلقاه خير العرب وهو مبين، بنى قبة الإسلام وهو قصور. فكسر أصناما ببدء وضمنا إلى حزبه جزما وتم سرور. فقسم برفع خاصه بنيابة، وآخر مخفوض وذاك جزور. تعرف فيه الحق وهو منكر، وهو مبتدأ الكونين وهو أثير. وأسماؤه آلام أشخاص علتي، وما ما تراني فالرسول ضمير. فإني به الموصول وهو إشارتي به وإليه فالمشير منير. هو الفاعل المرفوع للظن نائبا عن الأمرة العلياء وهو جدير. وقد تم فعل المصطفى وهو ناسخ نبي لكل الأنبياء سفير. هو الحسن الوجه الجميل صفاته لقد خجلت إذ جاء بدور. وهمته تزري الدور وكفه تجد متى قد ندى بهور. وقد شغل الهادي جمال إلهه فلازمه طول الزمان حضور. فإحسانه والحسن فيه تنازع، وسبحان من من شاء عليه قدير.
Ba za a yi shi gaba ɗaya.
Saboda yanayin wahalarwa muryar ta sai a haka haka saboda yana
Aka yi wannan sai a
Na'am.
Hutawa muke kuma in muka yi an huta wanda ya samu sai a
In ya ɗauka zai zama zai Haka cap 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 haka cap cap cap.
Na'am.
أمين ذكر خير الخلق وهو منير، كما لك شوق لا تهين تسير.
قال مولانا وشيخنا وقدوتنا ومرشدنا إلى الله سبحانه وتعالى مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه.
نعم.
نعم.
أمين ذكر خير الخلق وهو مجير، سما لك شوق لا تهين تسير.
قال مولانا وشيخنا وقدوتنا ومرشدنا إلى الله رضي الله تعالى عنه. Yace amin zikir khairul khalqi, tabbas saboda ambatan biyayyen halitta ne, wa huwa muniru, halin kasancewarsa mai haske, sa malaka shauqun, Shauƙi ya zo maka daga gurinsa, la tahinu tasiru, da wannan shauƙin sai ya hana kai mai da kai dum kamar dutse a kafe.
محمد مختار الإله سفيه ومن عندي قد جاء وهو بشير.
Muhammadu shi ne soyayya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muhtarul ilahi, abin zaɓin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, safiyuhu, tsarkakakken Allah. Wa min indihi ja'a, daga gurinsa ne ya zo mana da manzanci wanda Allah ya aiko shi da shi. Wa huwa bashirun, ya zama mai bishara da aljanna.
محمد محمود المقام منبأ وآدم دين والبشير نذير.
Bashirun. Muhammadu, kaga mai wannan goron suna mai albarka, Mahmudul maqami, abin yaban mukaminsa ne a duniya ballantana a lahira can. Munabba'un, wanda aka ba shi labari ne ya zama annabi. Wa Adamu dinun, annabi Adam yana cikin yimbu, wato tun ma ba a halicci annabi Adam din ba. Wal bashiru, shi manzo Allah mai bishara, naziru, tun wannan lokaci shi naziru ne, shi bashiru ne a gurin Allah.
كلام قديم ليس حرفا وإنه لواي وبال العالمين مشير.
Shi abin da ake gargaɗi ɗin nan da shi ake bishara da shi ɗin nan, kalamu kalzancen Allah ne, kadimin, marashin farko, laisa harfan, ba harafi a gurin Allah, ba sauti.
نعم.
Wa innahu, cewa shi alqur'ani, lawahayun, wallahi wahayi ne aka sako da shi ga manzo Allah ta hanyar mala'ika Jibril. Bari wa baril alamina, kuma mahaliccin dukkan talikai, mushiru, shine mai nuni kan haka.
ولا اسم ولا فعل فرق كلامه عن السمع والتعبير وهو ظهور.
Wawa walasmun, ba suna balle ka kama sunansa shi a wannan lokacin.
نعم.
Wala fi'ilun, ba fi'ili balle a aikace ka gan shi a aikace. Faraka kalamu, zancen Allah ya zama mai daɗi, an sami, daga ji, wata abiri, daga ibara. Wawa zaburu, kawai zuba yake yi ba iyaka.
بل أمر
Lokacin da kaman mai littafin nan Safwatu Safwa yake faɗa, lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Allah, ha? Da ya je munajati da Allah, lokacin da ya je sai da aka ƙara masa gani, gani, sai da aka ƙara masa ji, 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 sai da aka ninka masa wani adadi mai yawa. Sai ta kasance ba irin ji na da wanda yake yi shi yake ji ba. Sai ta kai Annabi Musa bayan ya dawo, saboda tsananin ji da aka bashi, tururuwa idan tana motsi daga kilomita 10 zai jiyo ta. Tururuwa in tana motsi daga kilomita 10 zai biyo ta, to zai jiyo ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi Isra'i da Ubangiji ya Mi'raji, ya je ya ga Allah. To tun daga wannan fa, tun da ya ga Allah, duk abin da zai iya gani zai gan shi. Lokacin da ya ji zancen Allah, duk abin da manzo Allah yake so ya ji shi zai ji shi a cikin halitta, sawa'un a farkon duniya ne ko a tsakiyar duniya ne ko a ƙarshen duniya ne, a alƙiyama ne, a aljanna ne. Shi yasa za ku ji ya ce yanzu gashi yana a aljanna ana kaza, ko ya ce a sama ana, ko ina jinsa ya kai ko ina. Saboda me? Mai jin ya bashi aran jinsa, mai ganin ya bashi aran ganinsa, mai motsin ya bashi komai nasa, tabaraka wa ta'ala. To shine shi yake nuni a kansa. Saboda haka shi alqur'ani a wajen Allah ba sauti, ba harafi, ba suna. A wajenmu ne mu gajiyayyu ya zama na alamomin ƙur'ani shi ne ake rubutawa, shine wannan daga Bakara zuwa Nasin nan. Mu ne a wajenmu yake da harafi, yake da fi'ili, yake da suna, yake da maf'uli da fa'ili da sauransu. Amma a wajen Allah yanda yake rankatakaf ɗin haka yake. In Allah za ka yi magana da shi, shi ba da kunne za ka ji ba, ba a ji magana Allah daga kunne, daga ko ina ake ji, ko ina, duk mahudar gashi sautin Allah zai shiga ta nan. Duk mahudar gashi bawan Allah zai magana, Allah ya ji ta nan idan Allah ya karɓe shi. Saboda haka harka Allah ba wasa ba ce. A wurin mu wannan Qur'anin shine ainihin sabon abu, amma a haƙiƙanin yanda yake a gurin Allah ba ruwan nan ba daidai ke magana bushewa yake ba. To yanda abin yake a gurin Allah haka yake a gurinmu ne mu muke ganin sa. To shi Qur'ani wannan wanda muke amfani da shi photostat ne na Qur'ani na asali. Yawwa, in ka girmama wannan, ka bi shi, ka yi aiki da abin da ke cikinsa, to za ka haɗu da wancan alƙur'anin wanda zai zo shafi'an li ahlihi yawmal qiyamati. Haƙiƙanin sifar Allah ɗin nan. Allah ya Mu Allah ya mana muwafaka.
بل أمر مضى مستقبلا كان لم يكن يضارئ آية الغير وهو خبير.
Shi alqur'ani amru ne, yawwa, al'amarin alqur'ani ba khalqu ba ne, alqur'ani ba halitta ba ne, alqur'ani amrullahi ne. Yawwa, abin da aka ta gwagwarmaya kenan da mu'tazilawa, su sun ce alqur'ani makhluqi ne. Alqur'ani ba makhluqi ba ne, sifa ce daga cikin sifofin Allah. Allah ko kadimi ne. To da tunda Allah kadimi ne, komai nasa kadimi ne. Jin Allah kadimi ne, ganin Allah kadimi ne, magana Allah kadimiya ce. To wannan magana ita ce Ahlus sunna suke kanta. Maza wato ainihin lamarin Allah ne maza wanda ya shuɗe, mustaqbalan kuma yake tafiya, kamar ya wuce amma yana nan. Kana lam yakun yudari'u wahayal ghairi, shi qur'ani ya kasance bai yi daidai da wahayin wani alqur'ani ba. Bawa khabiru, Allah Tabaraka wa ta'ala kwararre ne a cikin wahayinsa.
تلقاه خير القرب وهو مبين، بنى قوة الإسلام وهو قصور.
Khairul urbi, fiyayyen larabawa gaba ɗaya, talaqahu, shine ya karɓi wannan alqur'ani daga wajen Ubangiji. Wa huwa mubayyinun, yana mana bayanin alqur'ani filla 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 filla. Yawa, litubayyana linnasi ko yawa, ya zo ya bayanin alqur'ani gaba ɗaya ga mutane. Bana qubbatal Islami, shine ya gina kubban nan ta musulunci guda biyar ɗin nan. Waya kasuru, sai gashi ta zama manyan gidaje katangu masu kwari.
فكسر أصناما بفتح وضمنا إلى حزبه جزما وتم السرور.
Fakassara asnaman, sai ya kakkare dukkan gumaka, gunki guda 360 ne a cikin Ka'aba. Kowane in ya nuna shi da sanda ya ce ja alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa, sai gunki ya faɗi tun haka aka yi aka rusa suka baki ɗaya. Bi fatin, a lokacin fatuhu makkata, wa dammana ila hizbihi, mun gode wa Allah da ya taro mu cikin jama'ar manzon Allah. Jazman, sai yanke kai watan masururu, farin cikin mu ya cika da muka zama mutanen manzon Allah.
فقسم بربع خصه بنيابة وآخر مخذوب وذاك جزور.
Sai ya kasa mutanen duniya kashi uku. Faƙisimun, wasu yanki, bi rafi'in, sun ɗaukaka addinin, hassahu bi rafi'in, Allah ya ɗaukaka, ya taimake su, ya keɓance su da ɗaukaka, bi niyabatin, cewa sun zama na'iban manzon Allah kuma na'iban Allah. Allahumma ja'alna minhum. Wa akharu, wasu kuma maqbulun, an kaskantar da su, sun yi munafunci, sun zama munafikai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa zaka jazuru. Su kuma sauran an yanyanka su, kafirai kenan, an jefa a cikin rijiyar Kulaibu.
تعرف فيه الحق وهو منكر وهو مبتدأ الكونين وهو أخير.
Wawa ta'arraba bihi alhaqu, Ubangiji ya sanu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa munakkarun, da Allah ɓoye yake ba a san shi ba, sai ya so a san shi, sai ya halicci Muhammadu. Da Muhammadu ne halittar manzon Allah, halittar Ubangiji ta san halittar san Ubangiji. Wa huwa mubtadal kaunaini, shine mafarar dukkan kasantattu gabaki ɗaya.
نعم.
Wa huwa akhiru, kuma shine ƙarshen su a wajen aikowa.
وأسماؤه آلام أشخاص جدتي وما ما تراني فالرسول الكبير.
Wa asma'u a'lamu ashkhas iddati, sunayen manya-manyan jikin ‘ya'yana wanda na haifa duk sunayen annabi Muhammadu ne. Saboda haka ‘ya'yana gaba ɗaya Muhammadai ne, babu wanda ba Muhammadu ba. Ka faro tun daga Muhammadu Abdullahi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, duk Muhammadai za ka gani mazan kenan. To menene? Wa ma tarani, ya ce kai duk inda ka gani ma ni far rasulu damiri, ni manzo Allah shine lamiri na tare nake da shi.
فإني به الموصول وهو إشارتي به وإليه فالمشير منير.
Fa inni bihi al-mawsulu, ni sadadde ni fa bihi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa isharati, manzo Allah shine isharata. Fal mushiru, abun nunawa ta, muniru, shine abun haskakawa sallallahu alaihi wasallam, bihi da shi, wa ilaihi, zuwa gare shi.
نعم. وهو نعم. وهو الفائل المرفوع بالذم نائبا عن العبرة العلياء وهو جدير.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan baka gane matsayin Ba zan gaya maka matsayinsa ta fuskar ilmin nahawu. Huwal fa'ilu, manzo Allah shine fa'ili. Yawwa, kun san a cikin lugar larabci akwai fi'ili, akwai fa'ili, akwai maf'uli ko? To shine yanzu Shehu zai ce manzo Allah to shine wannan gaba ɗaya, shine fa'ilu, ma'ana shine wakilin Allah mai raba dukkan haƙƙin Allah a cikin bayan Allah. Yana cewa menene a wannan hadisin da yake cewa wa ana qasim wallahu al-mudi wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni ne qasim. To shine fa'ilu, manzo Allah shine fa'ili mai bawa halittar Allah gaba ɗaya samu wata ta sirrin da Allah ya bashi. Almarfu wanda yake marfu'i ne, fa'ili din da za ku gan shi marfu'i ne dama. Na'iban, shi na'ibi ne kuma bidammi, zai iya zama kuma na'ibul fa'ili. Eh, kama a ce ji bil wahayi, ji bil wahayi, an kawo wahayi, waye ya kawo? Ba ambace shi ba, alama lam yusammi fa'ili. Yawwa, to shi to irin sa ne wannan. To na'iban kuma na'ibi ne na Allah an hadratul uliya, ga halaran nan madaukakiya, wa huwa jadiru, shi mazone da karɓar duk abin da ya zo daga Allah.
وقد تم فعل المصطفى وناسخ نبي لكل الأنبياء سفير.
Wa kartan mafilin Mustafa, ai fi'ili shi samu wasu dama shikenan yana zaune gashi fi'ili gashi nan, in ma ya zama madi au mustaqbal, au sifa mushabbaha, au wani sifa daban shi fi'ili ko. To manzo Allah tunda aka yi shi a fi'ilinsa, daga cikin fi'ilin manzo Allah aka yi sigar fa'ili da maf'uli da na'ibul fa'ili da na'ati da sifa da wane ne, duk daga cikin fi'ilin Muhammadu Rasulullahi ne. An fahimta? Ma'ana manzo Allah shine siga ta farko, shine qalab wanda daga shi aka zaɓi sifofi na sunaye da duk wani abu da za a yi magana da shi a larabci. To yanda kaga haka a larabci, to haka manzo Allah yake haƙiƙansa cikin halittar Allah.
نعم.
Wa huwa nasikhun, sannan kuma yana daga cikin shi nasir ne. An san nawasikh ko? Kana wa akhawatuha su ne nawasikh, inna wa akhawatuha, kana wa akhawatuha da sauransu. Sune da ƙarfin tsiya su mai da ita kana, da ƙarfin tsiya ta mai da mansubi marfu'i, ita inna da ƙarfin tsiya ta mai da marfu'i mansubi. To haka manzo Allah addininsa yake share dukkan addinai gaba ɗaya, shine nasikhu a cikin dukkan addinai gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Nabiyun, shi annabi ne, safirun, jakada li kulli anbiya, ga dukkan annabawa. To in dai ya zo ya same su, to aikin sa ya lalace, aikin sa za su bi.
والحسن الوجه الجميل صفته لقد خجلت إذ جاءنا بدور.
Huwal hasanul wajhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai kyakkyawan fuska. Aljamilu sifatuhu, sifofinsa kyawawa ne sallallahu alaihi wasallam. Laqad khajalat buduru, farin wata, farin watoci sun ji kunya idan ja a ɗaha lokacin da manzo ya zo. Ma'ana annabawa dukkaninsu sun koma haskensu ya bice, sai hasken manzo Allah shine ya bayyana, ba zai kare ba har abada.
وهمته تذر الدهور وقفه تغيض متى قد نداه.
Wa himmatu, kaga himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tuzurid duhura, tana wulaƙanta wato himmar duk wani mai himma a zamani gaba ɗaya. Ba taɓa yin mai himma irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffuhu, haka nan hannunsa wajen kyauta, ba a taɓa yin mai kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buhurun, kaga kogi, tagidu, tana karewa, tana rowa, matahakat nadaha, ko yaushe ta ce za ta kwaikwayi manzon Allah a wajen kyauta. Duk wani kogi in ya ce zai koyi manzon Allah a kyauta, to sai ruwansa ya ƙare, alhalin bahara hura hawa, koginsa tab bai taɓu ba, sallallahu alaihi wasallam.
وقد شغل الهادي جمال إلهه ولازمه طول الزمان حضور.
Wa kar shagalar hadi jamalu ilahi, kwarjinin nan na ubangijinsa wallahi ya shagalar da hadi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shagala da Allah. Wala zama hu hudurun, sai ya zama shi manzo Allah tun daga lokacin da aka yi masa wahayi Har yau ɗin nan da muke magana nan, wato yana cikin wururi na Allah a cikin zamaninsa.
فإنسانه والحسن به تنازعا وسبحان من ما شاء عليه قدير.
Fa isanu, kaga kyautayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa husnu, da kyawu da yake cikin sa, tanaza'a, sun yi munaza'a fihi a cikin sa. Me munaza'a? Fi'ilai maf'ul, fi'ilai ne guda biyu, ko kuma ce maf'ulai ne guda biyu suke munaza'a akan fi'ili ɗaya, akan fa'ili ɗaya ko fi'ili ɗaya. Kamar da Allah yake cewa atuni ufrik alaihi qidra, atuni ufrik alaihi qidra, atuni qidran ufrik alaihi. Atuni, kaga qidran maf'ul, maf'uli ne. Ufrik alaihi ma maf'uli ne. To ita qidran tana neman atuni, qidran ita ma tana neman atuni. Saboda haka suna munaza'a, kowannen su yana so ya zama wakilin wannan harafi da ke bayansa ko wannan kalma da take bayansa. To da kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne fa'ilinsa manzon Allah, fa'ilin shine manzon Allah, a kansa suke munaza'a sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa subhana, sarki ya tabbata ga Ubangiji, Mamman sha'a, duk abin da ya so, kadirun, mai iko ne a kansa. Shikenan, a nan za mu tsaya. Alhamdulillah.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.